Mutum da Duniyarsa, kashi na 9. Wani mugun mamaki da ya kama ta sosai kuwa, kamas ta ga gabanta babu ko ɗigon jini, a jikin pad ɗin da ta sa ma babu ko ɗigon jini, haka zalika jikinta normal yake. To ko dai jiya ta iske jinin a wannan wajen ne, ita kuma sai kawai ta tsugunna. To amma kuma ai ta gan shi har jikinta. Ajiyar zuciya ta ƙara, tabbas ta ga jini a jikinta. To me yake faruwa ne da ita? Alhamdulillahi ala kulli halin. Godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na shigo cikin littafin Mutum da Duniyarsa kashi na 9, wadda ya samu rubutowa daga Belin Abdul, yayin da Mamar Joli 'yar mutan Nijar ta ɗauki nauyin kawo muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa ga al'umma baki ɗaya, tukuici ga mutan Nijar, kyautarwa ga mutan Najeriya kamar yadda ta buƙata. To ga saƙonki nan da yardan Allah zan isar da shi. Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da abin da yake daidai kamar yadda yake sunan shi Mutum da Duniyarsa, aka ce ya dace ya gyara abinsa ko? Wannan lamari da ban mamaki yake. Ita duk ta ma kasa fassara lamarin, don haka ta haɗa ruwa mai ɗumi ta yi wanka. Irin wannan taɓe-taɓen kayan 'yan gayun duk ta iya su a gidan Anti Nafisa. Wannan dalili ya sa ba su zame mata sabon abu ba. Ita dai wankan tsarki ta yi saboda kore kokonto ko jininta ne ya mata wasa. Ko da ta fito sai kawai ta rama sallarta kamar yadda shari'a ta ba mu damar yi. Lokacin da ta idar da sallah, kan gado ta koma ta sake kwanciya, zuciyarta na ci gaba da ƙuna da kuka. Har ƙarfe 1 bata ji motsin kowa a gidan ba, ga yunwan da ke addabar ta bata san iya lokacin da ta ɗauka ba rabonta da abinci mai nauyi. Da ƙyar yanzu ɗin ma ta tashi ta yi sallah. Bayan ta idar ne ta samu zarafin buɗe ledar da Alhaji ya so da ita jiya. Ita dai har jiri take gani. Alhamdulillah, abin da ta faɗa kenan saboda ganin kaji da su ice cream da sauran kayan kwaɗayi irin su chocolate mai daɗi da dai sauran kayan kalolin biskit da dai sauran tarkacen kayan kwaɗayi. Kazar kawai ta ɗauka ta ci kusan rabi, sai da ta ji ta fara zufar ƙoshi sannan ta miƙe ta je ta wanke hannunta da bakinta. Handbag ɗinta da ta zo da ita gidan ta buɗe, ta ciro Ƙur'ani madaidaici da ke ciki mai ɗan girma, ta zauna ta fara karatu cikin Suratul Baƙara da muryarta mai saka nutsuwa. Har aka kira sallar la'asar tana karatu, sai da ta ji za a shiga sallah ta tashi ta miƙe ta gabatar da sallah. A yanzu ne ta daure ta gyara bedroom ɗinta, musamman ma gado, amma ko da wasa bata yi tunanin leƙa ƙofar falo ba. Tana gamawa ta koma ta zauna tana tunanin su ummanta mai suke yi yanzu oho. Hawaye ne yana kwararo mata, jinkanta zai fara ciwo, ta maida akalar tunaninta zuwa yin askar na yammaci. Wannan kenan. A gefen ango Alhaji Garba kuwa, lokacin da ya riga ya fice da gaggawa, inda ta same shi fitar gaggawa ne ta same shi tun da sassafe, don haka ya fita ba tare da ya leƙa Jidda ba. Har dare bai dawo ɓangaren ta ba. Hajiya Deluwa da ƙyar yau ta iya tashi tana tsinewa Alhaji Garba a zuciyarta tare da zuba ma likitocin da suka kawo maganin da yake sha Allah ya isa fiye da cikin buhu. Inda ta samu nasarar aikinta, ta samu nasarar aikinta, amma wuyan ya dawo kanta. Tana cikin wannan tunani ne kira ya shigo wayarta. Kallon wayan ta tana yatsa na fuska, ganin mai kiran ne yasa ta ɗauka, jikinta na ɓari. Malam, lafiya dai kuwa? Daga can malam na Barewa ya ce, da dai sauƙi, amma Hajiya, haka muka yi da ke ne? Yadda fa muka yi da ke na gaya miki, idan an dace ki kira ni tun a daren ki sanar da ni domin na san abin da ya kamata na yi miki na gaba. Amma Hajiya baki kira ni ba. Kin san na faɗa miki yarinyar nan tana da mugun tsari a jikinta. Ba ta wasa da addu'anta na safiya da na maraice, ba ta wasa da Ƙur'ani ko kaɗan. Wannan ma da muka yi nasara har ya samu muka samu ya shige ta saboda ba ta da lafiya ne kuma da jini a jikinta. Idan har ya yi tasiri ma kenan. Amma baki kira ni ba. Don Allah ka yi haƙuri malam, an yi nasara. Ni ma wahalan ya dawo kaina ne, wadda shirin da yawa amaryar shi ne ya dawo kaina ya hana ni sukuni. Yanzu dai zan ce maka an dace, don jiya a ɓangare na ya kwana yana ta masifa, da na tambaye shi kuma ya sanar min komai jini take yi. Ni dama na san za a dace, amma ai tun a daren jiyan ɗin aikin ya warware, don tana yin addu'ar bacci aljanin nan ya kasa.
Shiga jikinta. Hasali ma kasa zama a gidan yayi baki ɗaya sai da ya dawo mini. A yanzu da nake miki magana, lafiyar yarinyar nan ƙalau. Hasali ma babu sallan da bata yi ba na wannan rana yau. Sosai da sosai Hajiya hankalin Deluwa ya tashi, jikinta na rawa ta ce, "Malam, yanzu meye mafita?" Mafita dai a yanzu babu ita daga gare ni, domin dole sai mun sake sabon shiri a kanta na neman lagonta. Amma fa a gaskiya komai zai iya faruwa tsakaninta da mijinki a yanzu, domin na ga hakan a cikin duban da na yi. Ruɗewa sosai Hajiya Deluwa ta yi ba kaɗan ba, bata ƙara sauraron malam ba, ta yanke waya tana zagaye a falo na neman mafita. Ta nufi ƙofa ya fi sau biyar tana dawowa da nufin ta je shashin Jidda, sai kuma zuciyarta ke gargaɗinta ta dawo baya. Daga ƙarshe dai kira ta ƙwala wa Bilki mai aikinta. Bilki ne ta zo da sauri take faɗin, "Hajiya, gani." Kallonta Hajiya Deluwa ta yi tana huci. "Bilki, kun ba wa amaryar nan abinci ne?" "A Hajiya, baki ba da umarnin a bata ba. Je ki shashin ta yanzu nan ki kira mini ita." Da to Bilki ta amsa, ta miƙe ta yi ɓangaren Jidda. A zaune ta iske ta ta zuba tagumi, sai dai ba tagumi ko tunanin take ba, askar ɗinta take yi na yammaci. Sallaman Bilki ne ya sa ta katse, ta ɗago ta kalle ta, ta ɗan risina ta gaida ta, ta amsa cike da fara'a da murmushi take cewa, "Anti amarya, wai ki zo, Hajiya na kiran ki." Ba ƙaramin faɗuwa gaban Jidda ya ba, ta haɗiye wasu yawo masu kauri kafin ta ɗaga wa Bilki kai da ƙyar. Fita kawai Bilki ta yi domin ta jira ta a falo. Baki ɗaya Jidda a rikice take kuma a tsorace ba kaɗan ba, a tsorace take, jikinta sai rawa yake. Ta ɗauki hijabinta ta sa ta fito inda ta iske Bilki, don haka ta mata jagora zuwa ɓangaren Hajiya Deluwa tana gaba. A gefe guda kuwa, Malam kam ganin burinsa na farko bai cika ba ne ya yanke shawaran aura wa Malam Aliyu Maimunatu, don haka ba da ɓata lokaci ba ya samu iya Habi da magana. Shiru ta ɗanyi tana nazari kafin zuwa can ta sauƙi nan nauyar ajiyar zuciya. "Malam, ban ki wannan haɗi ba, amma kana ganin Aliyu ya samu lafiya ya warke daga laruran sannan ne?" Malam ya yi murmushi tare da girgiza kansa bisa mamakin furucin ta. "Habiba kenan, wannan shine matsalar ki kenan. Ba ni da tabbaci akan ya warke ko bai warke ba, sai dai ina da yaƙini da addu'ar samun nasara, duba da yadda ya amfani da magunguna da dama da yadda muka ci gaba da ɗora shi akan magunguna na neman waraka. To Allah dai ya datar da mu. Lamari na aure ne ba a masa shishigi. Zan kira Sani mu yi magana, ƙanin baban Maimunatun kenan." Malam ya ce, "Shikenan, sai na ji daga gare ku. Ina son a yi auren ne nan da nan ba da jimawa ba. Da zaran ya dawo ba zai wuci sati 2 ba, shikenan kin ga an gama komai, sai a yi duk abin da za a yi. Duka duka kin ga nan da wata ɗaya kenan, domin saura sati 2 ya dawo. To yana dawowa kuma sati 2 kin ga an yi biki." "Haka ne malam, insha Allahu zaka ji ni." Bayan kwana 3 da yin wannan magana, iya Habi ta yi wa malam maganar da suka yi da mahaifin Maimunatu, don ya yi farin ciki ƙwarai da gaske na wannan haɗi da malam ya yi magana. Malam ma ya yi murna, don haka ba da ɓata lokaci ba aka yi maganan komai da komai. Lokacin da malam ya sanarwa Aliyu, malam ya masa bayani. Aliyu bai ce komai ba, sai dai kawai cewa ya da Allah ya sa shi ya fi alkhairi. Malam kuwa dama ba ya da matsala daga gare shi, saboda ya san biyayyar da Aliyu yake masa. Kwanaki 10 da wannan magana Aliyu ya dawo, ɗalibansa na ta murna, sun yi farin ciki na dawowarsa da nasarar da ya samu. Kwana 2 da dawowa ‘yan uwansa suka masa sannu da zuwa, Anti Ruƙayya da Siyama. Yana ƙaunar ‘yan uwansa, haka duk suna ƙaunarsa. Hira sosai suka yi a tsakaninsu har aka zo kan maganar aurensa da Maimunatu. Yadda ya lura duk ba su so a yi wannan aure ba, don haka ya kwantar musu da hankali tare da nasiha da nuna musu muhimmancin kyakkyawan zato ga musulmi ɗan uwanka ibada ne. Hakan ne yasa suka ɗan kwantar da hankalinsu har suka fara jefa fatan alkhairi a cikin auren. Ko babu komai su ma sun gaji da zamansa haka, kowa yana girmama shi, kuma girman shi zai ƙaru ne da matsayinsa na babban mutum a matsayin shi na mai iyali. To ba shi da cikon ragamar kamala ta aure. To a halin yanzu idan ya yi aure ɗin, ko ma yaya dai mutuncinsa da kimarsa za su ƙara bayyana a gun jama'a. Duk abin da ya dace su tsara na al'ada sun tsara, wadda bai shiga hurumin addininsu ba sun tsara a rana, tare da haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen burin su na fita kunya ga auren yayansu guda ɗaya da suke da shi. Ƙannensa biyun nan duk sai da suka haɗa abubuwan da za su yi, duk da a gidan aure suke, hakan ba zai hana su yi abin da za su iya ba. Sun kuma yi ƙoƙari. A ɓangaren malam kuwa, yana ƙoƙarin gyara gidan Aliyu, wadda tun bayan rabuwar aurensa da Asma'u ya sai da wancan gidan da ya saya Wadda ya cika ya sai fili. Yana Saudiya yana ta aiki yake aiko da kuɗi, don haka aka gina aka sama masa madaidaicin gida wadda aka yi masa masallaci mai girma a jikin gidan da islamiyya mai ajujuwan da ba za su gaza guda shida ba. Iya gwargwado dai gidan ya yi kyau, sannan duk wanda ya gani ya san ba tsarin zaman mace ɗaya ba ne a gidan. Kusan dai komai an gama, sai dai abin da ba za a rasa ba. Don haka yanzu malam ya tsaida Malam Mustapha akan lamarin komai. A haka aka fara hidimar biki. Ango kuwa ko sau ɗaya bai taɓa keɓewa da amarya da sunan zance ba, ya ce a gidansa za ta je, to babu buƙatar sai ya yi zance da ita a waje, in ta zo gidan za su yi zancen. Shagalin biki ya fara gudana tamkar yadda shari'a ta tanadar bisa tsarin addini, babu wani hayaniya ko shedanci mara amfani. Ranar Juma'a bayan sallar Juma'a aka ɗaura auren Malam Aliyu da Maimunatu a can gidansu da yake anguwar Ɗorayi. Taron aure dai kan ya samu halartar mutane daban-daban na sassan faɗin Najeriya har ma da na ƙetare, kasancewar Malam Abdurra'uf da Malam Aliyu sanannu ne, kowa ya nuna halacci ga Sheikh Aliyu Abdurra'uf Maina. Alhamdulillah, cikin nasara an ƙara biki lafiya. Bayan ɗaurin aure aka gudanar da gagarumar walima wadda malamai suka zo suka zazzaga fasahar basiran ilimi na wa'azi akan aure da rayuwar ma'aurata, tare da jaddada doguwar addu'a ga waɗannan ma'auratan ɗin. Amarya Maimunatu tana cikin farin ciki na mallakar cikon burinta, yayin da ango ba za ka gane kansa ba, shi dai farin ciki yake ko baƙin ciki, oho, wannan kenan. Amarya Maimunatu tana cikin farin ciki na mallakar cikon burinta. Bayan kammala walima aka miƙa amarya zuwa gidanta tare da fatan alkhairi, tare da fatan Allah ya sa baɗi a dawo suna. Wannan kenan daga cikin littafinmu mai taken Mutum da Duniyarsa, Ya Dace Ya Gyara Kayansa. A gefe guda kuwa, Mutum da Duniyarsa. Sosai da sosai Jidda ta yaba da tsarin shashin Hajiya Deluwa, ba ƙaramin kuɗi aka narka a wurin ba gaskiya. Gabanta ne ya faɗi saboda hango Hajiya Deluwa da take zaune a hamshaƙe a cikin kujera, ta ci kwalliya cikin uban leshi mai matuƙar kyau ruwan ganye, ga ƙamshi mai kwantar da hankalin da take zubawa. Tun da Jidda ta shigo Hajiya Deluwa ke mata kallon ƙasan ido daga ƙasa har sama. Sosai da sosai Jidda ta mata kyau fiye da yadda Hajiya Hindu ta nuna mata ita a hoto. Duk da a yanzu dai cikin hijabi take ba kaɗan ba. Gaban ta Jidda ta je ta zauna a ƙasa da girmamawa, muryarta a sanye ta ce, "Hajiya, ina yini?" Cike da yatsu na fuska Hajiya Deluwa ta amsa, "Lafiya amarya, ya kwanan amarci?" Shiru Jidda ta yi ta kasa amsawa, yayin da Hajiya Deluwa ke wani taɓe baki, inda ta gyara zamanta cikin dakakkiyar murya ta ce, "Ina so mu yi magana ta fahimta da ke, ba na son biyo miki ta hanyar da zaki gaza bullewa ko ki gane. Da farko dai ki sani ina matuƙar son mijina da ‘'ya'yansa da dukiyarsa. Babu wata matar da nake ƙauna ta zo gidan nan ta haihu da mijina bayan ni. Kullum burina daga ni sai ‘'ya'yana ne nake so mu mallaki komai nashi da ya tara a duniya. A girme na girme ki, mamanki ma in kika kalle ni kin san na kaita. Alhaji dai kam inda su Yahuza sun yi auren wuri da tuntuni sun haifa masa kamar ki a matsayin jika. Ina so in baki shawara ɗaya, ki bar gidan nan tun da girma da arziki. Zan baki miliyoyin kuɗi ko nawa kike so don ki bar min gida mijina, ki bar ni da mijina ne kaɗai. Tabbas na san dukiyarsa ne ta sa kika aure shi, domin ku 'yan matan nan yanzu duk inda naira take a nan kuke zuwa ku liƙe, ba ku son talaka. Abin da yasa nake miki wannan jawabi cikin lalama saboda na kula kamar zaki yi hankali da nutsuwa ne. Sannan ke ce mace mafi ƙanƙanta a cikin matan da Alhaji ya taɓa aura a dukkanin aure-aurensa. Ki fice daga gidan nan, ki samu saurayi daidai ke ku yi aure. Idan ma ba shi da kuɗi, zan baki kuɗi mai yawa, za ki iya masa komai. Ke na taƙaice miki zance, ko da a cikin su Ashiru ne kike so, 'ya'yan Alhaji kenan fa, zan iya aura miki." Duk wannan maganganu da Hajiya Deluwa take yi, Jidda dai kanta na ƙasa, mamaki da al'ajabi take ga baki ɗaya ta kasa fahimtar inda surutun suka dosa. Wannan wata irin mace ce? Kafin Jidda ta samu zarafin amsawa, sallamar wani matashin saurayi da zai iya kai shekara 29 ya shigo falon ɗin. Cike da washe haƙora Hajiya Deluwa ta amsa masa tana faɗin, "Ina ka shige ne, Ashir?" Idonsa na kan Jidda ya ce, "Mami, wallahi ina ɗaki a kwance abuna. Wannan fa?"
Ya ƙara magana yana lashe leɓɓan shi haɗi da nuno Jidda da baki. Baki Hajiya Deluwa ta taɓe ita ma, amaryar babanku ne. Ashiru ya zaro ido waje yana kallon ta haɗi da leƙo fuskanta. Wai mama, dama wannan karo ƙaramar kaza Daɗi ya ɗauko mana ne? Kai, Daɗi yana yarfa mu wallahi. Idan ma auren zai yi, ina ma laifi ya ɗauko wadda duk wadda ya gani zai yaba mana. Harara Hajiya Deluwa ta watsa masa, amma bata ce komai ba. Jidda gabanta sai faɗuwa yake, ga maganganun Ashir na sukan zuciyarta, amma bata motsa daga inda take ba. Ki tashi ki tafi, in kika yi nazari akan magana ta sai ki min magana. Maganar Hajiya Deluwa ne ya katse wa Jidda tunani. Da ƙyar ta iya miƙewa ta fice, jiki na rawa, yayin da Ashir ke binta da kallo tamkar wani tsohon maye. Wannan kenan. A ɓangaren ango dai bai samu damar shiga gidansa ba sai ƙarfe 11. Malam Mustapha ne ya kai shi har gida ba tare da ya shige ciki bai juya yana tsokanarsa a sha angwanci lafiya, inda ya masa murmushi. Bai iya ma ba wa Malam Mustapha amsa ba, domin shi ba mutum ne mai yawan magana ba idan har baya so. Idan kuma ya so to zaka ji yana magana, musamman wadda ta shafi addini. Cikin sanyin muryar nan tasa tamkar mara laka a jiki ya ƙarisa cikin gidan. A hankali ya furta masha Allah kan leɓɓansa saboda kyawun da falon ya masa. Komai yayi daidai cikin tsari daidai gwargwado. Bai zauna ba ya nufi bedroom ɗin Maimunatu. Cikin sanyin muryarsa ya sake yin sallama cikakkiya. Maimunatu da ke kwance ɗaya ta ɗago da idanu tana kallon sa haɗi da amsa masa sallamarsa a kan leɓɓanta. Sanye yake a cikin wani lallausan yadi kalar madara, sai hularsa mai matuƙar kyau ruwan maƙuba da ɗan ratsin kalar madara a jikinsa na fidda wani sassanyar ƙamshi mai kwantar da hankali. Shi kuwa kallo ɗaya ya mata ya janye idonsa daga kanta tare da jan ajiye ledar hannunsa saman madubi, ya zauna bakin gado nesa da ita. Tashi ta yi ta zauna tana faɗin, ya Aliyu, ina yini? A sanye ya ce, lafiya lau Maimunatu, ya gajiyar hidima? Murmushi kawai ta yi bata amsa mishi ba, sai wasa da gefen gilanta da take. Ƙara kallonta ya ɗanyi kafin ya ɗauke idanunsa daga kanta. Ga abinci, na san kina da buƙatarsa, domin ku mata idan kuna hidima ba ku da lokacin cikinku. Murmushi ta yi, idonta na kan bakinsa da ke motsi a hankali tamkar ba shi ke maganar ba. Jin shiru ne yasa ya juyo ya kalle ta. Saurin janye idonta ta yi a kansa tana amsawa da to na gode. Karan farko da ya ɗan yi murmushi kenan ya miƙe tare da faɗin, barin ɗan watsa ruwa kafin na dawo, ki ci abinci ki alwala. Kan ta bashi amsa ya fice daga ɗakin. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali, ta jawo ledar da ya ajiye ta buɗe. Gasasshiyar nama ne, sai kayan fruit da abin da ba za a rasa ba. Bata ƙwari kanta ba, zama ta yi ta ci ta ci sai da ta yi nan ta je ta yo brush ta dawo ta zauna. Minti 40 ta ɗauka da fitarsa gashi ya dawo. Sanye yake da ƙananan kaya, wando dogo fari da riga t-shirt ruwan hanta, abin da tun da take bata taɓa gani ba daga gare shi kenan sa ƙananan kaya. Ga baki ɗaya sai ta shagala da kallonsa saboda wani mugun kyau da ya mata, yayin da kuma ya koma yaro ɗanye sharaf a ranta, tana ayyana dama yana saka ƙananan kaya haka mana. Malam Aliyu da ya ga ta shagala da kallonsa ne ya yi murmushi ya zauna kusa da ita, dab da ita tare da kai yatsansa zai tsole mata ido. Da sauri ta sauke ajiyar zuciya tana rufe fuskanta saboda kunya da ya kama ta. Murmushi ya ɗanyi yana cewa, na canza miki ne? Sosai ma ka canza. Ta yi magana har a yanzu idonta a rufe. Dama can kallon tsoro kike min, shi yasa kike ganin na canza yanzu. Ina fata dai kin yi alwala. Ba tare da ta buɗe fuska ba ta ce, ni fa yaya ina off. Bai ce komai ba, ya ɗauke kai kawai daga dubanta, ya sauke numfashi. Mintuna 2 yana mulmula maganar ɗin da zai yi mata a ransa kafin ya gyara zama ya fuskance ta. To yaushe ya zo? Tamkar za ta nitse saboda kunya haka ta ji, gyalenta kawai ta ja ta rufe fuskanta kafin ta iya bashi amsa. Yau babu kyau fa ƙarya. Yau kwanansa 2, nan da kwana 4 za ki samu tsarki kenan. Babu shiri ta buɗe fuskanta tana ware ido a kansa. Yaya aka yi ka sani? Maganar ta suɓuto ba tare da ta sani ba. Jikinsa kawai ya jawo ta ba tare da ya bata amsa ba. Cikin kunnenta ya raɗa mata, kina son ki sani ne? Gaba ɗaya kunya ne ya rufe ta.
Ga ta a jikinsa, sai tsuma jikinta yake saboda jinta da take a jikinsa. Shi kansa hakan ne ke faruwa a gare shi, amma sai ya daure kamar bai ji komai ba. Minti 2 suna a haka kan ya ɗago ta zaune sosai. Tashi mu yi magana. Gyara zama ta yi, ta jagilanta, ta rufe fuskanta sosai. Maimunatu, da farko na san kina da ilimin addini da na zamani. Kin kai shekarun da zaki iya bambance daidai da saɓanin haka. Ina so ki sa a ranki za mu yi tsaftataccen rayuwar aure tamkar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Insha Allahu zan sauke miki haƙoƙinki da ke kaina iya iyawata. Ke ma da fatan za ki yi mini hakan daga gare ki. Na san tun kan ki shigo gidana kin san ina da larura wacce ita ce sanadiyar rabuwata da matata ta farko. Ki sani fa har yanzu ba ni da tabbacin na samu lafiya, sai dai muna fatan dacewa. Wannan kuma sai kin samu tsarki za mu tabbatar da haka. Idan babu wani canji game da lafiyata, tabbas ba zan cutar da ke ba, zan sallame ki insha Allah. Idan kuma an dace na samu lafiya, alhamdulillah, za ki iya zama da Aliyu, Aliyu zai iya zama da ke. Mallakar Aliyu ga baki ɗayansa, kuma sai kin zamo jaruma wajen fahimtar abin da yake so da wadda baya so. Na baki satar amsa. Ya ƙare magana da yaya gyalen da ta lulluɓe fuskanta da shi. Saurin kifa kanta ta yi a cinyarsa saboda kunya, a yayin da shi kuma ya yi murmushi. Amarya ta gidan Sheikh Ali, ina taya ki murna. A can gidan Umma ko bayan biki da kwanaki 3 kowa ya kama gabansa aka bar su su kaɗai, daga ita har su Walida da Zara babu mai lafiya, kowa damuwa da tausayin Jidda ne ke damun shi. Washe gari Uncle Yahaya da ya ga haka ya nemo likita ya zo aka sa wa Umma ƙare ruwa, ba ta jin daɗi. Bayan la'asar Zara ta cire mata saboda ya ƙare ruwa mai ɗumi aka haɗa mata ta yi wanka. Suna gyara tsakar gida sai ga Abba. Kowace kanta na ƙasa ta gaida shi, bakinsa ya taɓe ya wuce ɗakin Umma don ya lura yau su Zara a wani yanayi suke na jin kansu da suka gan shi. Umma na nan a zaune tana cin faten waken da maman Sadiq ta aiko mata da shi ya shigo. Kallo ɗaya ta masa ta ɗauki kanta. Ya zauna yana kumbura. Umma ta ce ina yini, bai amsa ba sai tambayar da ya jefo wa Umma. Ya gana, wai ke aurar da yarinyar nan ne ya mai da ke haka? Lallai kuwa aiki ya same ki. Murmushin takaici kawai ta yi haɗi da ɗago kai ta kalle shi ido cikin ido. Ko ma dai menene ya mai da ni haka ba matsalar ka bace, amma dai ina so na maka tambaya ɗaya. Nawa Alhaji Garba ya baka ka bashi Jidda? Gabansa ne wani mugun faɗuwa, bakinsa na rawa ya ce ya gana, ban gane maganar banzan nan take ba. Dan zan ba da auren ‘ya'yana sai an biya ni kuɗi kenan? Alhaji kenan. Bar ganin kafi ni shekaru, har yau kar nake kallon ka. Ina ka samu kuɗin biyan banki bashin da ka ci musu? Harara ya watsa mata da huci. Shaƙe ni, ki shaƙe ni na faɗa miki mana ya gana. Ba sai na shaƙe ka ba, za ka faɗa cikin kwanciyar hankali. Alhaji ka farka, ka farga, ka farka daga nan nauyin baccin da ya ɗauke ka. Wato ka ciyo bashin kuɗi a banki lokacin da suka baka na karɓa yayi baka da shi, saboda ka kashe kuɗin akan wannan tsinanniyar matar taka da 'ya'yan sanka. Yanzu an nemi kuɗi ka bayar, kadarorinka da wani waye babu, hankalinka ya tashi, ka rasa ina zaka nufa. Matarka ta baka shawarar neman bashi wajen Alhaji Garba, shi kuma da yake tsohon banza ne, da ka je da buƙatar kuɗi ya buƙaci musanyarsu da yarinya ta saboda ta tsole ma ido, ta tsole masa ido shi ma. Wallahi da na san auren manufa kai da Jidda ko sama da ƙasa za ta haɗu ba zan yadda da auren nan ba, amma ko ƴan wata razananniyar tsawa da ya daka mata ne ya miƙe a zabure. Daga bakin waye wani maƙaryaci wannan zancen ya fito? Ko rantsuwa na yi babu kafara, na san Yahaya ne. Ƙwarai kuwa ni ne, cewar Uncle Yahaya wadda ya shigo gidan a yanzu. Daga Umma har Abba juyawa suka yi suka kalle shi, fuskansa a matuƙar ɗaure da mugun ɓacin rai yake faɗin, ko a mafarki na ban taɓa zaton rashin son gaskiyarka ya kai haka ba, yaya. Yanzu kai yaya saboda baka da imani baka tsoron Allah, nawa Jidda take da za ka yi wannan ƙulla-ƙullar a kanta? Ashe mutane masu mutunci da suka zo neman aurenta ka je ka shirya musu muguwar ƙarya? Na maka magana ka gaggaya min magana san ranka. Anya kuwa kana tsoron haɗuwarka da Ubangijinka kuwa yaya? Babu, bana tsoro don ubanka. Na ce bana tsoro don ubanka. Shin ka ko ma dai kai ne uban su Jidda? Ban sani ba ne kam. Daga Uncle Yahaya har Umma a tsorace suka kalli Abba. Muryar Umma na rawa alamar tahowar kuka ta ce, Alhaji kana hankalinka kuwa? Mu kake jifa da waɗannan munanan kalaman ne? Shiru yayi kansa na ƙasa ya kasa bata amsa saboda ya fahimci ɓacin rai ya sa shi yayi katobara.
Uncle Yahaya ya yi murmushin takaici da baƙin ciki tare da faɗin, "Kar ki damu kanki da jin kalamansa ya gana. Idan ya yi mana wannan sharri, wannan ya rage tsakaninsa da Ubangijinsa, domin Allah shi ne kawai zai mana hisabi, kuma Allah mai ji ne, mai gani ne, masani ne akan komai. Ba zai sa in ji komai ba saboda ban taɓa kwatanta aikata wani abu ko da a zuciyata ba balle a zahiri, ban taɓa jin komai akan ki ba. Ka sa a ranka alhakin wannan baiwar Allah da kuma wannan ‘'ya'yan naka shi kaɗai sai ya zame maka ishara idan baka roƙi gafaransu ba, ka gyara mu'amalarka da ‘'ya'yanka, wallahi sai ka yi mummunan ƙarshe. Maman Nafisa, ga magungunan kenan, na tafi gida." Uncle Yahaya yana gama faɗin haka ya fice abinsa. Umma ma tashi ta yi ta shige uwar ɗaka abinta. Da sauri Abba ya bi ta, da sauri ta ce, "Ka fice min daga ɗaki Zakari, idan kuma ni kake buƙatar na fita na baka gidan, to lallai zan bar maka gidanka, tafiyan da har abada ba zan dawo ba, ko da hakan na nufin zan mutu da igiyar aurenka a kaina ne, to na zaɓi haka. Baki ya buɗe zai yi magana, ta yi saurin jawo hijabinta, "Allah ya baki haƙuri, ni zan bar miki gidan." Bai jira amsar ta ba ya fice. Duk abin da ke faruwa su Walida na ji, don haka suka haɗa kai tsakar gida suka fara kuka. Ita ɗin ma Umma yana fita ta faɗa gado ta fashe da kuka mai matuƙar ban tausayi. Wannan kenan. Tun da Jidda ta koma shashinta take juya maganar Hajiya Deluwa a zuciyarta da mamakin kalaman saurayi da Hajiya ta kira Ashir da wadda take kyautata zaton ɗansu ne kenan. Lallai ita kan ta ga ta kanta, mutanen gidan nan kowanne da nashi kalar matsalar kenan. Motsin da ta ji a bayanta ne ya sa ta juyowa, gabanta ne mummunan faɗuwa saboda ganin Ashiru da ta yi ya shigo ɗakinta. Murmushi ya sakar mata yana matsowa dab da ita, "Anti, mu gaisa mana, gaisuwar ban girma na zo kawowa." Ya yi magana yana ɗaga mata gira ɗaya. Jidda ta ja da baya, jikinta har yana rawa da fara tsuma saboda tsoro. Ashiru kuma ya kwantar da murya tamkar yana gaban matarsa ko budurwarsa ya ce, "Wani ya taɓa faɗa miki cewar ke kyakkyawa ce kuwa baby? Da sabon jini kika dace ba da tsoho ba ragowar basir. Ki zo na baki dukkanin farin cikin da kike buƙata, don ni ne daidai da ke. Na san babanmu ba abin da zai iya yi miki wallahi, shegen aure aurensa ne kawai da ba sa ƙarewa." Alhamdulillah. Alhamdulillahi, masha Allahu, la quwwata illa billah. Duka duka a nan zan dakata cikin littafin mu mai taken Mutum da Duniyarsa. Mu garzaya zuwa kashi na gaba wadda da yardan Allah shi ma tare za su zo. A madadin filin Abdul ɗan Hamza ke muku fatan kairi, sai mun haɗu Mamar Joli.